Kun ga yanzu wannan page ɗin yana da posting guda 476. Na yi following ɗin mutane 60, mutane 460 sun yi following ɗina. Da to kun ga posting ɗin ma ya fi followers ɗin yawa. So amma don't matter, wannan duk ba shi ba ne. Rana ɗaya za ka iya samun bidiyon da zai ma engagement ɗin da ba ka tunani. So abin da nake so da kai shine kai dai ka ci gaba da aiki tuƙuru domin ka sani mutane ne za su bi ka, ba wai aljanu ba. Kuma mutanen nan dole sai ka yi abin da za su rinƙa ƙaruwa suna yin ka. To shi yasa hanya ɗaya ne da za ka ɗauka ka gina a Facebook shine hanyar bidiyo. Bidiyon kuma shine ka koya wa mutane abu mai amfani. Idan mutum ya san cewa yana amfani, yana ƙaruwa da kai, to zai bi shafin ka. Domin kar ka manta mutanen da suke bin ka data suke sawa, wayan nan sayan ta suke caji suke yi. So su ma suna spending. So in ya zamto abun da kake offering ma mutane bai da amfani, aikin banza ne. Sai dai mutum ya yi nishaɗi ya watsi da kai. Yau ina ɗaukakan Tupac, wannan yaron da ya ta watsa toka a Kano. Ya ta watsa toka. Kun ga ya ɗaukakan, ya yi saman, amma kuma saboda ba ya da wani abu wanda yake valuable thing wanda yake ma mutane offering, ba wanda ya damu da shi yanzu. So haka abin yake. Ita internet kamar kasuwa ne. Abin da ka kawo za ka saida in dai mai nagarta ne, yanzun nan za a siye shi. Wannan shi ne. Saboda haka za mu tafi dashboard. Mun je mun taɓa dashboard. Yauwa, so a nan gurin mafi yawanci jama'a wasu za su ga earning ɗinsu ko kuma a aƙalla abun nan ɗinsu yana dropping ɗin da a'a, a matsayinka na content creator, a duk lokacin da ka ga irin wa'innan, to hanyar aiki guda biyu ne. Na farko, ko dai ba ka consistency, ba ka posting akai akai, to dole engagement ɗinka ya sauka komai naka ya sauka. Na biyu kuma, wani lokacin kana posting ɗin ma, kana aiki akai akai, kana sa bidiyoyi, amma za ka ga jan abun nan yana saukowa kenan, wannan arrow ɗin, maimakon yana yin sama. So shi kuma a wannan lokacin su Facebook ɗin suna basa ƙoƙarin su nuna ma asalin tsofaffin mabiyanka, suna nuna ma sababbin mabiya ne wai saboda a lokacin za ka ta samun followers. So wannan shine abu guda biyu kenan. So a nan gurin ni yanzu ga inda zan shiga nan. Gashin da aka rubuta "Your activity 70%". Kun ga ba ni ban yi wani aiki ba ai. Kun gani? Ban yi wani aiki ba. 60, 6, 7% fa activity. Kun ga ɗan ɗigon kuma ya kamata a ce yanzu na yi shi ya wuce haka. So to nan zan taɓa. To in na taɓa, kun gani. Kun ga yanzu ga inda aka kawo ni. Professional, gashi professional status update ko? To gashi kamar yadda kuke gani, ga content, ga reels, ga comment, duk iya komai gashi nan kana kallo duk abin da ka yi. So gashi nan reach more people, day one performing, ga abin da na yi, ban yi wani aiki ba. So a nan gurin ni yanzu kawai nan gurin weekly recap, in na gama sati in duba nan gurin da sauransu in ga aikin da na yi. To nan gurin ni ga inda zan duba nan. Shi zan duba. So sai in taɓa shi haka. So in na taɓa shi haka, kun ga inda ya kawo ni. To sai yanzu sai in taɓa wannan your progress ɗin nan. Sai in taɓa shi. To kun gani, gashi ga inda ya kawo ni. To a nan gurin aikina yake. A nan gurin aikina yake. Nan gurin kun ga ga aikina nan. Ga aikina a wannan satin, abin da ake so in yi gashi nan. Shi ne dama na ce ina son nuna mutane. Wannan gashi suka ce create seven new stories. Na gama shi. Ma'ana in sa stories guda bakwai. A sati fa aka ban wannan. A week abun nan ɗina kenan zuwa gobe Lahadi, Monday ya ƙare. Nan kuma sai suka ce mani create two new public reels. Ma'ana in yi reels guda huɗu, bidiyo guda biyu, bidiyo wanda yake bai wuce minti 1 ba, guda biyu. Gashi. Your reels got, gashi da akwai wani reels ɗina da ya samu mutum wanda suka kalle shi mutane 378. To shine sai suka ce mani your other content types last week. Wancan satin kenan. So nan kuma suka ce in yi comment, in yi reply ɗin comment guda 10. Gashi, gashi nan reply to 10 comments. To nan shi ne nake maganan cewa da na yi bidiyo, ne wannan a bidiyo na da muka yi hotunan na happy, happy Sallah. Gashi nan. Abin da suke ce mun wannan satin A wannan create 30 new public post with photos. So kun ga kenan a nan gurin dole sai na yi ƙirƙiri hotuna, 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 hotuna har guda 30. So gashi yanzu na ƙirƙiri guda nawa? Guda 17. Guda 17. Ni da zan yi 30. To kun ga ai akwai aiki. To shi ya sa kuka ga na yi wannan hoton, na yi wannan maganganun. Dukansu zan yi posting ɗinsu. Yanzu ma zan yi posting ɗin wasu daga ciki kuma zan ajiye prompt ɗin. Duk wanda yake so zai je ya ɗauka. So wannan shine dama maganar da na ce zan yi. So yanzu idan na taɓa shi haka, kun ga gashi ya kai ni gurin posting ma direct. To me yasa ya nuna min wannan hoton? Wannan hoton da ya nuna min yanzu, ga yanda zan mai in cire shi nan, ga ɗan wani ɗan abun nan nan gurin. Shi zan taɓa. Na taɓa shi na cire shi. Yauwa. To tun daga wancan bidiyon da na yi na AI, wancan hotunan na AI ne. Na AI ne, to zan taɓa nan gurin. Saboda mutane su san cewa ba AI ne, ba wai ni ba ne. Ba wai ni ba ne, AI ne. Gashi nan aka rubuta AI level. So zan taɓa shi ya koma on. Ga on nan gurin. Nan gurin. Sai in taɓa shi. Na taɓa shi shikenan na gama. To zan je in fito da hotona. Nan gurin zan taɓa. Hoto ko bidiyo sai in taɓa. Gashi nan. Yauwa. So hoto na farko, bara in maka wannan ne. Bara in maka wannan. Ok, ya yi ma daban daban, ya rarraba matan ne amma wani abu ne iska. Ok, wannan bidiyo ne. Zaka dawo da ni baya. Yauwa. So yanzu gashi na shiga gurin posting ɗina. To ba wani abu zan rubuta ba ne tunda ni ina ajiye mutane prompt. Kawai zan umarci mutane ne su, zan ce musu abu na ɗaya kawai su buɗe Gemini ɗinsu. Tunda ni da Gemini ne amfani. Abu na biyu, kuyi uploading ɗin hoto. Hoto ko ba shi kenan ba. Abu na uku shine sai ku copy prompt. Shi kenan. Abu na gaba kawai sai in ajiye musu prompt ɗin. Ina ga gashi nan. Yauwa, ga prompt ɗin nan. Shi kenan. Sai in sa hashtag. Hashtag ɗin ba wani abu ne mai wahala. AI prompt dama akwai shi. Sai AI generated. Sai in sa image. Shi kenan sai me? Sai in ɗan ambaci account ɗin. Gashi nan. Ibrahim Digital na shi kenan. Sunan account ɗin kenan. So shi kenan faƙat. So idan baka iya haka ba zan yi bidiyo na gaba inda za ka je ka yau nan gurin suna nuna mun cewa in sa number waya na saboda ko da za a kira ni da sauransu. To ba wai wannan nake buƙata ba, wani kaya nake saidawa ba yanzu. So shi kenan. So abu na gaba shine sai ka nan gurin gashi za ka ga nan gurin share to Facebook groups. So kar ka yi posting sai ka share ɗin wannan abun ɗin. Za ka zaɓi group guda bakwai, guda tara. So ga su nan. Shine za ku ga ana ta sharing ɗin abu a group. To yana taimakawa wajen growing. Yauwa, so gashi kun gani number of mutane da na yi na wannan group ɗin da na yi selecting gashi nan tara. So shi kenan. Sai ka taɓa nan gurin ka dawo normal. Ka je ka yi posting gashi nan. Ka taɓa shi. To gashi nan sai ka zo. Gashi. Sai ka taɓa posting.
Shikenan. Yanzu za ku ga ya koma da 18 ko? Yana sauka zai koma 18. Gashi nan ya koma 18. So gashi nan. Ya riga ya sauka. So yanzu bara mu koma mu je in gwada wani abu. Shi ma yauwa, gashi nan. Komai ya sauka, gashi komai. So nan gurin comment ɗin nan sai ka taɓa shi bayan bidiyon ka ya sauka, ka taɓa gurin comment ɗin nan. In ka taɓa shi haka, sai ka zo wurin rubutu, sai ka rubuta at, wannan at ɗin nan gata nan. At gata nan. Ita na rubuta, ita na sa gata nan. So in ka sa at ɗin nan zai fito ma da abubuwa ma haka. Yauwa, na farkon nan at followers, sai ka taɓa su. To sai ka taɓa sending. Ma'ana kaman ka yi comment kenan. To ka ambaci followers ɗinka, duk wani follower ɗinka zai ji, zai san cewa ka yi post. So shikenan. In na ga dama kuma yanzu zan ƙara ajiye musu prompt ɗin a comment section shi ma, gashi nan, shikenan. So wanda ke so yanzu, wanda ya san ya iya, yana da buƙata, sai ya ɗauka ya je kamar yadda na yi. To wannan shine. To in ka bi ta haka, haka kawai kana yi kana yi, indai za ka ci gaba consistency, akwai wanda za su yi ta following ɗinka saboda suna amfana da wannan. Right? So wannan shine.